فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan yammaci na 2 ga watan Rabi'u Thani, hijira shekara 1446 daga Makka zuwa Madina. Yau zai zama 5 ne ga watan kalanda na Turanci, miladiyya shekara 2024. Muna gabatar da wannan muhadara a wannan masallaci na Mus'ab bin Umair, wanda yake Alaba Rago, Abuja, a nan Lagos. Insha Allah ta'ala muna cikin littafin Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan na Dr. Abdulbaki hafizahullah. Insha Allah ta'ala littafin da za mu karanta irin littafin da ke hannun kowa ne, shine shafi na, za mu tashi insha Allah ta'ala shafi na 49, 49. Za mu tashi rakamin hadisi na 120 daidai. Hadisu Abi Hurairata radiyallahu anhu قال: أوتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بلحم فرفع إليه الذراع وكانت تعجبه، فنحس منها نحسة، ثم قال: أنا سيد الناس يوم القيامة. Wannan shine topic namu. Hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wannan nama fiye da a ce naman sa ko naman. Da aka kawo masa wannan nama na akuya kafar baya wanda yake da tsoka, fa nahsa minha nahsatan, sai ya fisgi ɓangaren nama ɗin fiska, ya cika bakinsa ya ja, ya cika bakinsa ya ja da wannan nama akuya. Sun maƙala, sai ce: ana sayyidun nasi yawmal, ni ne shugaban mutane ranar tashin kiyama. Kaga mu a namu Hausa Fulani sai mu ce santi kenan. Wannan dama kuma a musulunci ma ba a son kai kana ci abinci kai shiru. Abinda aka hana fira, amma kai zaka kawo fira wacce za ta amfani. Sai da ko su ƙa'ida man za a yi mitin, kuna gani ko Larabawa za a kawo shayi a yi round ɗin tebur, a kawo nama. Lokacin da ake cin nama ake shan shayi, ilimin ya fi zuwa da kwakwalwar ta fi aiki. Sadaka lokacin da kai ka ci abinci ka yi magana, sai a ce to ku sa masa wangi. Ko kana can ana maka dariya, ana ganin kai ka shiga kwana kenan. To wannan santi mai amfani mai albarka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana fisgar wannan nama sai ya ce, kai, ni ne shugaban mutane ranar tashin kiyama. Ai ko nan duniya shi ne shugaban mutane. Yace wa hal tadruna mimma dhalik? Kun san me yasa nace haka? Kaga dole a ce a kai muke saurare ya Rasulullah. Sai ce yujma'un nasu al-awwalina wal akharina, za a tara mutane tun daga na farko da na ƙarshe gaba ɗaya, fi sa'idin wahidin, a waje ɗaya. Kusan mun karanta hadisi a can baya da ya nuna inda za a yi ardul mahshar, inda za a yi tashin kiyama shine Baitul Muqaddas ko Baitul Qudus. Kowa nan zai taru, a nan za a taru, a nan za a yi hisabi. Kuma nan ne mala'iku za su soko daga sama. Illa dai kawai ita wannan ƙasar, kamar da Allah Maɗaukaki ya ce yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat Wa baradu lillahi alwahid alqahhar. Za a canza wata ƙasa wadda ba wannan ƙasan ba, sama ma haka. Allah ta'ala zai naɗe su da hannunsa na dama ya riƙe. Wa wudi alkitab wa ashraqat al-ardu bi nuri rabbiha wa wudi alkitab, sai ƙasa ta yi haske da hasken ubangijinta, sai a baje littafi. To wannan wurin nan ne ardul mahshar, shine Baitul Muqaddas. A nan kowa zai zo, da wanda yake a nan Lagos, da wanda yake a America, da wanda yake a Ingila. Shi yasa malamai suka ce sai Yahuda suka yi babakere suna taro. Shi yasa duk annabin da aka yi a duniya yana wurin, kuma nan ya je wurin, ya taba zama wurin. Duk annabawan da suka mutu a galibin su an binne su a wurin. Ko mun karanta tarihi a can baya, a wasu daga waɗansu wuraren za a kawo su, waɗansu kuma dai Allah Maɗaukaki ya kaddara ana za a binne su. Kuma duk annabin da aka yi a duniya ya zama wannan wurin. To wannan wuri shine inda manzo Allah ya ce za a tara mutane gaba ɗaya, na farko da na ƙarshe, fi sa'idin wahid yusmi'uhum da'i, kowa zai ji kira, wato kiran da za a yi kowa zai ji. Yawma yunadil munadi min makanin ba'id, kawai sai duka ji ana bayani. Wa yanfadhuhumul basru, ganin Allah zai ga kowa, Allah zai kalli kowa da irin sa na rahama. Duk inda aka shiga, kowa inda yake a kowane lungu, Allah zai ga kowa a wannan lokaci. Wa tadanu shamsu, sai a kusanto da rana. Fa yablughu an-nasu min al-ghammi wal karɓi, to a lokacin ne baƙin ciki da damuwa zai lulluɓe mutane. To rana ce wanda ba sai an gaya maka ba. Yawma tubula sara'ir, yawma taghabun, waqa'atil waqi'a, laysa liwaqa'atiha kadhiba. Rana ce ta kamunga, ranar tonon asiri, mai abkuwa ta riga ta abku. Khafizatur rafi'a, ta daga darajar waɗansu, ta kaskantar da waɗansu. Duk wanda kake gani wani ne sai gashi ba kowa ba ne a wannan, illa man atallaha bi qalbin salim. To ita ce wannan rana, Allah sa mu ta cikin imani. Manzo Allah ce fa yablughu an-nasu min al-ghammi wal karɓi, bakin ciki da damuwa zai lulluɓe mutane. Duk damuwar da kake a nan mai sauƙi ne. Na zo wanda gashi ɗalibai yake ban labari, wani ya ce wanda kawo nasa yake da sai a fura, ya ce da ƙaho ko kahon ƙaura fura shi wasa ne. Talauci ne kamar an san ana ciki, amma duk talaucin da ake nan ba ka haƙura da nan, baka san me zai faru ba. Kai ba tashin kiyama ba, ko cewa aka yi ka mutu, wala gara kana rayuwa ana bugawa da kai. Yau ka ci, gobe ba za ka samu ba, wata ran za ka samu. Amma idan ka kwanta a cikin wannan ramin fa, shikenan, kuma no going back. Don Allah Maɗaukaki ya ce duk wanda ya zo bai komawa. To a wannan lokaci ma yantiquna, ba wanda ya sai magana, wala yahtamiluna, ba mai iya ɗaukan nauyin kansa a ran nan. Allah ta'ala ce la yatakallamuna illa man adillahu Rahman wa qala thawaba dhalika al-yawmul haqq faman sha'a ittakhadha ila rabbihi ma'aba. To da kai ce ranar gaske, ba mai iya magana. Allah Maɗaukaki zai kirari wa kansa, ya ce limanil mulku al-yawm. Dole kowa ya shiru sai ce lillahi al-wahid al-qahhar. Kuma Allah ta'ala ce wa baradu lillahi al-jami, kowa zai bayyana a gaban Allah tun daga lokacin Annabi Adam, kowa zai tashi. Allah sa mu je cikin sa'a. Fa yaqulu nasu, sai jama'a su ce ala tarawna ma qad balagakum, ba ku ga abin da ya same mu na damuwa. Lokacin za a haɗa kai da arna da musulmi da muminai, kamar yadda muka karanta a can baya. Manzo Allah ce majan nasu, jama'a za a yi haɗaka. Har muka ce maja kalma ce ta larabci, yani wa tarakna ba'dhum ila ba'd yamuju fi ba'd, yamuju fi ba'd. Wato mutane za mu bar su sashe na kwaranya zuwa ga sashe. To sai annabi ya ce majan nasu, jama'a za su kwaranya zuwa waɗansu, a haɗa kai a ga menene mafita. To lokacin za su ce jama'a, ba kwa ganin abin da yake cikin mu, abin da ya kai mana matuƙa? Ala tanzuruna man yashfa'u lakum ila rabbikum, ba ku dubawa mu gani wane ne wanda zai cece mu zuwa ga Ubangiji. Kun san akwai shafa'atul uzma da shafa'a al-kubra as-sughra. To ceto na game gari Kowa yana ciki, har kafiri manzo Allah zai cece shi. Cecen da manzo Allah zai wa kafirai, a yi hisabi, kowa san matsayinsa, ba wai a ce kai su aljanna ba. A kawai tun da yanzu kowa ya al'amari ya lalace, sai a ce to shikenan, manzo Allah kadai ya sai ce ya Allah ka yi hisabi, dan wuta ya je wuta. To kaga dan wuta an yi hisabi, an raba shi da ya san matsayinsa kenan. To wani shine shafa'atul uzma kenan. Akwai shafa'a wanda yake ita kuma ta khasiyya ce, sai mu'mine kadai ke samun ta, ko mun karanta a can baya, wanda Allah madaukake ce manzo Allah ya je ya fito da adadi, ya sake komawa, ya sake sujada. Mun karanta dogon hadisi ko? Har ƙarshe ma Allah madaukake ce ina rantsuwa da izzata wa izzati wa azmati wa kibriyai la akhrujanna man qala la ilaha illallah. Shi ina rantsuwa da buwayata da girmana da isata, duk wanda ya ce la ilaha illallah sai na fitar da shi a cikin wuta. To amma sai dai kafin a fitar da wani ya ƙone, wani ya babbake, wani ya yi kaza, sai an fito da su an zuba su a cikin ma'ul hayat. Duk mun karanta wancan hadisi. A taƙaice dai ne za a ce manzo Allah zai babban ceto, cewa ai bayani kowa. To yanzu an ba da shawara ina za a je, ba ku da wanda zai taimake mu ya gaya wa Allah. Fa yaqulu ba'dun nasi li ba'din, sai waɗansu mutane su gaya waɗansu su ce alaikum bi adama. To ai abin da ya kamata a je wajen Adam, domin shine Abul bashar. Fa ya'tuna Adamu alaihi salam, sai a zo wajen Annabi Adam, fa yaquluna lahu anta Abul bashari, kai ne baban halit, wato baban mutane. Khalaqaka Allahu bi yadihi wa nafaka fiha min ruhihi, kai ne wanda Allah ya halicce shi da hannunsa kuma ya fura masa rai da kansa. Kun san duk su halittu gaba ɗaya ana tura mala'ika ne ya hura masa rai, kamar da hadisi ya tabbatar. Ana tara halitta ɗayan ku a cikin cikinsa mahaifiyarsa kwana 40 yana ɗigon maniyyi, kwana 40 yana nutfa, summa mudgha, summa alaka, fa yanfakhu fihi ruha, sai a tura masa mala'ika, fa yursila ilaihi malaku fa yanfakhu fihi ruh. To amma kaga Annabi Adam, Allah ta'ala dama ya ce a shedan lima Allah tasjudu ma khalaqtu bi yadayya astaghfarta an kunta min al-ali. Kaga Allah da kansa ya halicce shi da hannayensa, sannan ya ce da shi ya hura masa rai. Za a yi masa kirari da wannan, a ce kai ne wanda Allah ya halitta da hannunsa kuma ya hura maka rai da kansa, ba aikawa aka yi ba. Ba za ka roƙa mana Allah ba? Wa amara mala'ikata fasjudu laka, kuma a taƙaice ma ya ce mala'iku su yi ma sajada. Duk wannan matsayinka ne. Ishfa lana ila rabbika, da Allah ka taimaka mana, ka nemi mana ceto wajen Ubangijinka. Sai ya ce ala tara ila ma nahnu fi. Wato wannan bayan sun gama wannan bayani sai ce ba ku ga abin da ake ciki ba yanzu, ba ku ga abin da ke faruwa ba. Ala tara ila ma qad balagana, ba ku ga abin da ya kai mana matuƙa ba. Wannan shine abin da Annabi Adam zai gaya musu bayan sun nemi ceto. Fa yaqulu Adam, sai Annabi Adam ya ce inna rabbi ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdib qablahu mithlahu. Yace ai yau Ubangiji na yayi fushin da bai taba fushi ba irinsa, kuma ba zai sake fushi ba nan gaba irinsa. Allah yana fushi da mutane. Wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu, faman ghadiba alaihi wa la'anahu. Shi yasa Allah maɗaukaki yana fushi da mutane, yana so yana ki, kamar da ya ce man adali waliyan faqad adantuhu bil harb. Yana son mutum, duk wanda Allah yake son shi, radiyallahu anhum wa radu an ghadiba Allahu qauman. Kaga Allah yana fushi yana yarda. To amma ranar kiyama fushin da zai bai taba fushi irinsa ba. Annabi Adam ya ce kowa ganin abin da ke faruwa ne? Ai kun ganin wa irin kwai, ba ku san Ubangiji na yayi fushi ba ko mai ba zai sake fushi irin wannan ba, dama can bai taɓa fushi ba irin na yau. Wa innahu nahani an shajarati fa asaituhu. To ai ni ma kaina ya hana kar in ci itaciya, ni saba masa. Fa asa Adamu rabbuhu fagawa fataba alaihi wahada. Kamar yadda Allah madaukake ce lokacin da aka ce an saka shi aljanna, sai Allah ta'ala ce fakula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh fa akla minha.
Fa badallahuma sawatuhuma wa tafiqa yaksifani alayhima min warqil janna. Almuhimmu dai fa asa Adam rabbuhu fagwa. Annabi Adam ya saba ma umarnin Ubangiji da ya bashi. To kaga amma sai Allah ya ja masa kalmomi ya tuba, ya san Allah ya gafarta masa. Dan Allah ce fataba alaihi wahada. Allah ya karɓi tubarsa, ya shiryar da shi, amma duk da wannan yana tsoron wannan rana, sai ce nafsi nafsi nafsi, ta kaina nake yi, ta kaina nake yi. Idhabu ila gairi, ko iya zuwa wurin wani. Idhabu ila Nuhin, ku je wajen annabi Nuh. Fa yatuna Nuhan fa yaquluna ya Nuhu innaka anta awwalur rusul. Ya Nuhu, kai ne farkon manzo wanda ya wa'azi. Anta awwalur rusuli ila ahli al-ardi, kai ne farkon manzon da Allah ya turo a duniya. Wa qad sammaka Allahu abdan shakura, Allah ya maka suna bawa mai yawan godiya. Ishfa lana ila rabbik, roƙa mana Ubangiji, Ubangijinka. Ala tara ila ma nanu fihi, ba ga abin da muka ciki ba, ka taimaka mana. Fa yaqulu, sai ce inna rabbi ghadiba al-yawma ghadban lam yaghdab qablahu mithluhu. To Ubangiji na fa yayi fushi yau, don ku sani bai taɓa fushi irinsa ba, kuma ba na tsammanin nan gaba zai fushi irin na wannan. Walan yaghdab ba'dahu mithluhu wa innahu qad kanat li da'watun da'awtuha ala qaumi. Kada ku manta fa akwai wata addu'an da ni wa mutane na. Wa qala Nuhu rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadarhum yadullu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. To kaga la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara, sai ce rabbi inni maghlubun fantasir, fa fatahna abwaaba as-samaa'i bima'in munhamir wa fajjalna al-arda uyunan faltaqa al-ma'a ala amrin qad qudir. To ka komai dai ba wanda aka bari gaba ɗaya aka halakar da mutane. Yace to wannan ma kaga ina gudun kada ya zama na yi laifi, na yi addu'a wa mutane na kowa ya hallaka. To yanzu ni idan na je ban san me zai faru ba, ni kaina ina tsoron. Don haka nafsi nafsi, ni ma ta kaina nake yi, ni ma ta kaina nake yi. Annabi Nuhu kenan, annabi Nuhu kenan zai faɗi wannan magana. Bayan an je ya faɗi nashi matsala, ya ce ba zai iya ba, amma shi ma ga dalilin da yasa ba zai iya ba. Yau Allah ya fushi, kada ya zama shi ma akwai nashi matsala. Idhabu ila gairi, ku je wajen wani, ga shawara. Idhabu ila Ibrahim, ku je wajen Annabi Ibrahim. Saboda haka fayatuna Ibrahim, sai a je wajen Annabi Ibrahim. Fayaquluna ya Ibrahimu anta nabiyullahi, kai ne annabin Allah, wa khaliluhu min ahlil ardi, kai ne masoyinsa a duniya. Allah Maɗaukaki ya yi maka kirari, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Khalil ya fi sahibi, ya fi sadiqi. Saboda haka wannan matsayi da Allah ya bashi, manzo Allah ma ya nemi wannan. Har yake cewa inna Allah takhadhani khalil kama takhadha Ibrahima khalila. Yace Allah ya riƙe ni khalil, maji daɗi, dan gaban goshi. Inda zan riƙe wani khalil, latakhasu Ababakarin khalil. Suka ce kai ne wanda Allah ta'ala ya halice shi kuma annabin Allah wanda yake halifa a bayan ƙasa. Ishfa lana ila rabbika, ka taimaka ka roƙan mana ceto a wajen Ubangijinka. Ala tara ila ma nahnu fihi, ba ga abin da muke ciki ba. Fa yaqulu lahum, sai Annabi Ibrahim ya ce da su inna rabbi ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdib qablahu mithlahu wa lan yaghdib ba'dahu mithla. Ubangiji na fa yayi fushin da bai taɓa yin sa ba a dacen, kuma nan gaban ma ba zai fushi ba irinsa. Wa inni qad kuntu kadhabtu thalatha kadhibatin, na yi ƙareki guda uku. Fa dhakarahunna Abu Hayyatun fil hadithi nafsi nafsi. Abu Hayat ya ambaci hadithin wannan ƙareci guda uku a cikin littafin hadisin nan da ya bai ambace su ba. Ƙari ya ambace su a lokacin da aka waye gari zai hijira. Ƙaryan farko kenan, hijiran da za a yi, ya je Misra, akwai matarsa a cikin tabut ɗinsa, a cikin akwati za a tsallaka da ita. Akwai azzalumin sarkin da yake karɓan matan mutane, da aka je aka ga mata a ciki, a ce ya wannan ya kuke da wannan? Ya ce ranka da yar uwata ce.
Ya ce to ka bani ita an aure ta, ya ce ai tana da miji. To waɗansu suna cewa annabi ya faɗi wannan wai taqiya a madadin ƴar uwarsa ce addini, a shi da kansa ya kaddar cewa ƙarya yi. Kaga ɗaya kenan. Sannan lokacin da aka je aka ce wajen bauta wa gumaka, baya son ya je wajen bauta wa gumakan. Fa nadhara nadratan fi nujum wa qala inni saqim. Ya kalli tauraro ya ce gaskiya ni ba ni da lafiya, don kada a je da shi. Kaga nan ma ƙarya yake kenan. Sannan lokacin da aka je aka bar masa, suka tafi gida suka bar shi gaba ɗaya, ya ɗauki gatari faja'alahum juzazan illa kabiran lahu, duk ya faffasa su gaba ɗaya. Dama ya ce da su watallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirina. Yace wallahi sai na muku illa ga wannan gumakan dai kuka tafi. Suna tafiya kuma ya sassa da gumakan, sai aka ce man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimina. Duk wanda ya wannan aiki aiko ya zama azzalimi. Sai suka ce sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Eh to mun ji wani samari matashi yana aibata gumakan nan, kuma ta iya shi ne sunansa Ibrahim. Sai fatu bi ala ayunin nas, aje a kawo shi a gaban mutane la'allahum yashhaduna, ko sa ba da shaida. Da aka ce a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, qala bal fa'alahu kabirum hadha. Kaga nan makarya yi. To wannan ƙaryayyaki da Annabi Ibrahim ya halatta ko kai gobe ko jibi kai ƙarya don ka ƙwace ranka, don ka taimaka wa addininka, don ka yi sulhu, don yaƙi. Aka ce manzo Allah bai taɓa gaya wasu sahabbai ga inda za a je wajen yaƙi ba in ba yaƙin Tabuka ba. Shi kaɗai aka yi mutane bayani cewa Tabuka za a je. Shi ma abin da sa manzo Allah ya bayani saboda tafiya ce mai nisa, don kowa ya tanadi masu makamai da abinci da abubuwa. Amma in za a je kamar sa mai boda sai ce ba tu za a je, sai an je bus sai ce to nan za mu je. Sannan kuma duk tafiyar da za a yi manzo Allah bai bayyana ba. Kuma ya zo a cikin hadisi cewa ƙarya ta halatta ba ta halatta ba sai wuri biyu: mutum ya matarsa ƙarya, da ƙarya wajen yaƙi da wajen sulhu. Wane da wane ba sa magana, an rasa yadda za a yi, to kowa ya ja daga ya ce ni bai sai in je wajen sa, wallahi ƙarya ne, ni ƙarya ne, bai isa ba. Sai ka je ka ce wane ya ce zo in gaida kai, kuma ya ce da Allah bai san abin da ya samu aikin shi ne, amma ce dan Allah in baka haƙuri, ka yi haƙuri, shi wannan nan bai aiko ka ba, ka ƙarya kai. Sai ka sake zuwa wajen wancan ka ce ai wane ne ya ce kaza, ya ce kaza, nan ma kaga ƙarya ne, to ya halatta. Haka in kana da mata guda biyu, ke aikin cika rashin kirki ne, ai ke ce yar gaban goshi, ko ƙarya kake tsakani da Allah. Akwai wanda ita ce yar gaban goshi amma ba ta kake wannan bayanin ba, dan dai a samu zama lafiya. Ai ke baki ganewa ne, ni kullum ban zo nan ba, kaza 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 kaza, ko ba haka ba ne? Ko kuma ka sai wani abin da kake gani don a gyara shi ka ce kaza. To a taƙaice kaga ƙaryan da ta haramta ita ba don kada kai tamani Annabi Ibrahim ya faɗi wannan ƙarya ne akan wani dalili. A can ya faɗa ne domin ya yanzu misali mutum ne ya tsallaka wani gari ana kashe musulmai, aka yi masa ƙofar rago. Kai musulmi ne, kace kai ba musulmi ba ne, kai wallahi ba musulmi ba ne, ko rantsuwa ba za ka yi gani ba musulmi ba ne. To amma ganka da to kawai dai alama ce, amma ka ce kai ba musulmi ba ne, sai ka tsallake. Wannan bai da kai musulunci ba. Allah ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innan bil iman. Ala ta halin ne Annabi Ibrahim wannan ƙariki guda uku zai faɗi su ranar kiyama. Yace ni na yi ƙareki guda uku, talata kadiban kadibatin, ƙareki guda uku, da haka ban san yadda za a yi ba. Nafsi nafsi, a gaskiya ta kaina nake ta. Idhabu ila gairi, ko a iya zuwa wajen wani. Idhabu ila Musa, ku je wajen Annabi Musa. Fa ya'tuna Musa fa yaquluna ya Musa, sai a je wajen Annabi Musa ce ya kai Musa, anta rasulullahi, kai ne manzan Allah, faddalaka Allahu bi risalatihi wa bi kalamihi ala nas, Allah ya fifita ka, yayi magana da kai kuma ya baka risala. Kun san Allah maɗaukaki ya gaya masa in istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma atituka wa kun min ash-shakirin. Allah ya magana da Annabi Musa kai tsaye, ba wai shi Musa ya magana da Allah ba. Wa kallama Allah Musa takliman. Allah ce takliman, don kada kai tsammanin a magana ce suka yi magana da baki da baki, ka je kai kaza, ka je kai kaza. Shi yasa ma ce rabbi arini anzur ilai.
To za a ga Annabi Musa wannan kirari, kai ne annabin da Allah ya aiko ya fifita ka a gaban ta hanyar baka risala da magana da shi. Ishfa lana ila rabbika, ka ce ka je ka nemi mana ceto wajen Ubangijinka. Ala tara ila ma nanu fi, ai dai kaga abin da muke ciki. Fa yaqulu, sai ce inna rabbi ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdib qablahu mithluhu. Ubangiji na yayi fushi da bai taɓa fushi irinsa ba. Walam yaghdaba ba'dahu mithluhu, ba zai taɓa yin fushi ba nan gaba kuma irin wannan. Inni qataltu nafsan, ni fa na kashe mutum, na kashe rai. Lam umir bi qatlihi, ba cewa aka yin kashe shi ba. Wa dakala fil Madinati fa wajada fiha rajulani yaqtalani ko hadha min shi'atihi wa hadha min adwi fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min adwi fa wakazahu Musa faqada alayhi qala hadha min amali shaitan. Ya shiga cikin garin Madiyana sai ya ga jama'a su guda biyu suna fada, wannan daga cikin kabilansa ne, wannan ko ba su da alaka da shi, ɓangaren Fir'auna ne. Sai ce Musa taimaka min, sun zalunce ni. Sai ce kai me ya faru ne? Ya ce to na je na yi itace ya ƙwace hannuna, kuma ya ce sai na kai masa a gida. Sai ce to kai bawan Allah ka ƙwace itacen, ka nuna masa mulki, ka bar shi mana ya tafi. Ya ce kai man kai wasa za a dora maka wani itacen wallahi. Annabi Musa sai abu bata masa rai, sai kai masa duka pap, sai ya faɗi ya mutu. Duka ɗaya. Annabin Allah fa kowane annabi suka ce ƙarfin mutum 40 za a bashi. To Allah ta'ala ce fa asbaha fil Madinati yatarakkab, sai zama wanted a Madina, yana ɓoya, ya kwana a nan wannan gari, gobe ya kwana nan, jibi ya kwana nan, yana ɓoya. Sai da Allah maɗaukaki ya ce da shi izhab ila fir'auna, izhab anta wa akhuka bi ayati wa inni ma'akuma asma'a wa ara. Ka je ka daina gudu, ka je wajen fir'auna, ni Allah ina kallon me zai faru, ka daina ɓoya, je fadan nashi da kai ɗan uwanka ci ni na aiko ka. Kaga zuwa magana tsoro kenan. To kaga a nan zai faɗi cewa ya kashe mutum wanda wannan mutum ba Allah ne ya ce kashe shi ba. To yanzu idan ya je a gaban Allah bai san me zai faru ba. Don haka nafsi nafsi, ni ma ta kaina nake ta izhab ila gairi, ku je wajen wani na, izhab ila Isa, ku je wajen Isa. Fa yatuna Isa fa yaquluna, sai a je wajen Annabi Isa sai a ce ya Isa anta rasulullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. Kai ruhin, kai ne wanda kalimar Allah kuma ruhin Allah wanda ya ba da shi zuwa ga Maryam. Wa kallamta nasa fil mahdi sabiyan ishfa lana. Kaga shi nashi kira da za a yi masa. Sai ce ya Isa kai ne kalmar Allah. Kalmar Allah shine inna mathal Isa inda Allah ka mathali Adam thumma qala lahu kun fayakun. Sannan kuma ruhinsa shine fa nafakna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimatiha, shine aka ce zama kaza. To wannan shine ruhullah. Wa kallamta an-nasa fil mahd, kamar da Allah zai masa gori da wannan. Wa iz kallamta wa kan wa iz awhaytaka ila al-hawariyin, mun muka wahayi zuwa ga hawariyawa lokacin da kaje wa kallamta an-nasa fil mahdi wa kahlan, kai magana cikin tsumman goyo, kamar yadda ya faɗa a cikin suratul Maryam cewa lokacin da za a je ana goye da shi, aka ce ya Maryamu anna laki haza, ina ki samo wannan? Fa asharat ilai, sai ta yi haka, sai ce inni Abdullah. Yana goye ya ce ni bawan Allah ne, atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Sai Allah ta'ala ce zalika Isa ibn Maryam. Kaga wa kallama nasa sabiyan kenan. Kai magana kana ƙarami, kuma Allah Maɗaukaki ya halicce ka daga kalima, zama ka zama daga ruhi daga wajensa. To Allah ka nemo mana ceto a wajen Ubangijinka. Ishfa alana ala tara ila ma nanu fi, baka ga me muka ciki ba. Fa yaqulu Isa inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdab qawlahu mithla. Ubangiji na fa yayi fushin da bai taɓa fushi irin wannan ba, kuma walan yaghdaba ba'dahu mithlahu, ba zai sake fushi ba irin wannan. Shine na farko, shine na ƙarshe. Amma walam yadhkuru dhanban, shi bai ambaci zunubinsa ba. Suka ce me yasa? Ai shi na shafi na kowa ma.
Tunda shine wanda Allah ta'ala ce ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihi haqq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. Sai ce Allah dai wannan magana in na faɗa ka sani, in ban faɗa ma ka sani, kai ne ka san gaibi. Lokacin da nake da suna tare da su dai kana haɗa mu, falamma tawaffaitani, lokacin da ka tafi da ni, wa anta raqiba alaihim, ka fi kusa da su Allah da yi masa abin da ya faru ba. To kaga wanda za a yi wannan tambaya a gaban mutane, ai ba sai ya ce ga laifinsa ba, duk wanda ya kanta alkur'ani ya san wannan matsala. Shi ba zai ce ga laifin da ya ba, sai ce don haka dai idhaba ila wato nafsi nafsi. Jama'a kuna da safa annabawan da aka ji wajen su ko? Annabi wani ya ce ba zai iya ba, annabi wani ya ce ba zai iya ba, annabi wani ya ce takan sai ke, takan sai ke. Duk annabawa akwai ulul azmi minar rusul, irin su Annabi Ibrahim alayhi salam, daraja daga annabi Muhammad sai Annabi Ibrahim, amma ya ce takan sai ke, takan sai ke. Annabi Isa a ƙarshe a masa kirari, an ce yayi magana a cikin tsumman goyo, kuma ya magana a kaza da kaza. To amma ka ce ta ka nemo mana ce, sai annabi Isa ce a'a, nafsi nafsi nafsi, idhhabu ila ghairi, ku je wajen wani na, idhabu ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, fayatuna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam fayaquluna, ku je wajen Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai a je wajen annabi Muhammad, fayaquluna, sai a ce ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, anta rasulullah wa khatamun nabiyina, ko wa khataman nabiyyin, kai ne adon annabawa ko cikamakin annabawa. Wa qad ghafaraka Allahu laka, ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Dama Allah ya baka kambu, duk abin da ga dama ka aikata, ko da za ka yi nan gaba, Allah ya gafarta maka nada, ya ƙara maka daɗi gaba. Ka roƙa mana Ubangijinka ya yi mana hisabi, kowa ya san matsayinsa. Ishfa lana ila rabbi, ka gaya wa Allah ya haƙuri. To kaga yanzu an zo wajen gaba mai gaba ɗaya kenan sallama. Ala tara ila ma nahnu fi, baka ga abin da muke ciki ba. Fantaliqu, manzo Allah ce sai in tashi, fa'ati tahta al'arshi, sai in je ƙarƙashin al'arshi, fa sajidan li rabbi, sai in faɗi in sujada ga ubangijina. A can mun karanta wata ruwaya, manzo Allah ce sai Allah, sai manzo Allah ce sai Allah ya banza da ni, ya ƙyale ni gwargwadon yanda ya ga dama. Ina akan sujada, ba zai ce da ni komai ba sai ya ga dama sannan ya ce daga kanka. Shi ma kansa manzon Allah in ya je yin sujada sai a ƙyale shi a sujudance, sai can Allah ya ce daga kanka, roki abin da kake so za a baka, me matsalanka? To nan sai ce zan je a gaban al'arshi in faɗi in sujada ga Ubangiji na subhanahu wataala. Fa qa'u sajidan li rabbi thumma yuftahu Allahu alayya min muhamidihi, sai Allah ya buɗe min wasu kalmomi daga yabo Muhammad waɗanda zan yabe shi da su. Mun karanta a can ba, ya ce lam tahdhir li'ana, amma yanzu ban san kalmomin ba. Ranar kiyama za a yi masa wahayin kalmomin da zai faɗa. Shi yasa ko masu roƙo kana ganin mutum bai iya bakinsa ba, bai samun kuɗi. Wani ya je wajen roƙo sai ya zage wanda ya kamata ya roƙa tunda bai iya ba, sai a ce wannan ba mai training ba. Amma wanda ya iya magana sai ya ga ya garza shi dan gauran giwa, an buga an buga, kaga ta kowa taka tawo ya gari ya bani, shikenan. Manzo Allah ce ranar kiyama Allah zai sanar da ni, zai buɗe min wa'annan mahami wa husni thana'i alaihi, da kuma kyakkyawan yabo zuwa gare shi shay'an. Bayan haka kuma lam yaftahu alai ala ahadin qabli, ba a taɓa sanar da waɗansu kalmomi masu tsada ba kafin ni. Ne ne farko, ne ne ƙarshe, ji manzon Allah. Summa yuqalu, sannan sai a ce, Allah zai ce ya Muhammad irfa'a ra'asaka sal tu'ta washfa tushaffa, daga kanka roƙi za a baka, nemi ceto za a baka ceto.
To kun san mun karanta a can baya, sai ya shiga ya bashi jama'a, ya fito da su, ya sake komawa. Shine faɗin Allah ta'ala: wala sawfa yutika rabbuka fatarda. Allah maɗaukaki ya ce roƙi za a baka, nemi ceto za a baka. A wata ruwa ya ce takallam yusma, yi magana za a saurare ka, washfa tushaffa. Lokacin da yake wannan magana, Allah maɗaukaki zai masa cewa daga kanka, roƙi za a baka, nemi ceto za a baka. Sai ce fa arfa'u ra'si, sai in daga kaina, fa aqulu ummati ya rabbi, ummati ya rabb, al'ummata ya Allah, al'ummata ya Allah. Manzo Allah har ya bar duniya al'ummar sun. Dan haka Allah maɗaukaki ya ambace shi ra'ufur rahim, bil mu'minina ra'ufur rahim, mai tausayi ne. Akwai hadisin da aka ce an rawaito maganar Ukasha lokacin da manzo Allah zai bar duniya, kuɗe daga cikin sahabbai dai ya ce ya je ya ji mai manzo Allah ke faɗa ƙarshen rayuwarsa na cewa ummati ummati. Duk annabawan da Allah ya ko babu mai tausayin al'umma su irin manzon Allah alayhi salatu wassalam. Sai ce al'ummata ya Allah, al'ummata ya Allah. Fa yaqulu, sai ce ya Muhammad, idhab idkhil min ummatika man la hisaba alaihim min al-abwab al-ayman min abwab al-janna. Tashi ka shigar da daga cikin al'ummarka waɗanda ba za a yi masu hisabi ba, fara shigar da su aljanna ƙofar dama daga cikin ƙofofin aljanna. Kusan aljanna ta da ƙofi guda takwas, kamar da hadisi ya faɗa: fil jannati thamaniyata abwab, fiha babu yusamma Rayyan. Ita kuma wuta, Allah madaukake ya ce ƙofa bakwai ce. Laha sab'atu abwabin likulli babin minhu juz'un maqsum. Dama wuta ne ko dai inji ne? A to ai ba san haka zai kasance ba. Ita jahannama tana da ƙofofi guda bakwai.
Allah saboda ɗaukar ko ai shi na yin.
Ai to ai shi ma inji yana iya samun matsala shi ma. Eh, mu dai gurgurun abin da Allah ya so dai ko? A guda bakwai ne. Likulli babin minhu juz'un maqsum. Kowace ƙofa da waɗanda ya kamata a sa. Akwai sakara, akwai lazza, akwai hawiya, akwai malhutama, akwai wailun, akwai gayya. Kun sani jin gayya, ka san wuta ce mai matsala. Fa khalafa min ba'di mukhalifun ada'u salati wattaba'u shahawati fa sawfa yalqawna gayya. To a lokacin Allah maɗaukaki zai ce Muhammad, tashi ka shigar da mutanen daga cikin al'ummarka man la hisaba alaihim min al-abwabil ayman min abwabil janna. Shigo daga ƙofa ta dama daga cikin kofin aljanna, waɗanda su ba za musu hisabi ba. Wa hum shuraka'un nasi fi ma siwa zalika min al-abwabi. To waɗanda ba su ba za su yi haɗaka a wajen shiga sauran ƙofofi. Sauran mutane game gari waɗanda su za a yi masu hisabi ne, sai dai wani hisabinsa kamin ka kyauta ido an gama, wani kuma bayan minti kaza, wani bayan kaza. To sauran ƙofofin guda bakwai kuma sai a shigo da su. Wayannan Allah samu daga cikinsu, Allah samu daga cikinsu, ba don aikin mu ba. Sun maƙala, sai maza Allah ya ce wallazi nafsi Muhammadun bi wallazi nafsi bi yadihi, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, inji Annabi Muhammad. Inna ma bainal Misra, inna ma baina misra'aini min Masari il janna kama baina Makka wa Himran aw kama baina Makkata wa Busra. Yace ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, inna ma baina misra'aini, tsakanin kofofin, aka ce al-misra, akwai wani ƙofar da ƙofa ce amma ta da ƙofa guda biyu. In aka buɗe wannan sai a buɗe wannan, ko mu ce irin wannan ƙofar ta wannan katakon da wannan gefen da wannan gefen shine misra'ul bab. Idan kuma ƙofa ce mai ƙofa biyu, ana iya buɗe biyu ko a buɗe ɗaya a bar ɗaya. To a taƙaice kowane tsakanin faɗin ƙofar ƙyaure ko gambun kowane ƙofa ya kai faɗin wato Himyara Busra kenan. Malamai abin da suka ce wannan wurin wato tsawon tafiyar kilomita ko kuma faɗi in abun hawa za a yi shekara 40 ne a ingarman doki. Wasu kuma malamai suka ce tafiyan Na zamani, idan na zamani yanzu zai kai kusan kilomita 20,000 da wani abu. Kamar daga nan zuwa Maiduguri, daga Maiduguri zuwa wani gari da ya kai Maiduguri, ƙofa ɗayan za ka shiga kenan. Ƙofa aljanna ɗaya kenan. A to in aka yi ƙaramar ƙofa, mutanen duniya ko wanda ya za a shiga? Don yadda malamai suka faɗa ma, wata ƙofar daga nan za ta kai Cote d'Ivoire, daga nan Najeriya, ƙofa ɗaya kenan, hanya ɗaya kenan. Daga nan abun nisan da ya kenan. Maza Allah ce wala kowace ƙofa ta kai haka. Ko tsakanin Makka da Busra, saboda yawa. Kun san kowane ɗan adam idan zai shiga aljanna ba zai shiga inda yake ba, sai an canza mai nasarar ɗin da yake na asali. Maza Allah ce kowane an halicce shi sittuna zira'an, zira'i 60, kamar falwaya guda biyu kenan kamin ka shiga aljanna. Eh, dama tsawo ke magana, girma kuma dama. A to in ba ma katon tanki ba, me zaka ci a cikin aljanna ne? Ai gara kai ma katon tanki kai ta zubawa kawai. Amma ba haka ba, in ka ci kaza guda biyu da kake, ai koshi zaka yi. In dai yanda kake aka kai ka aljanna, ka ci kaza guda biyu, ka samu dawi su, ka sha ruwan kwalba guda biyu, ka koshi kenan. Amma in kai tsawon falwaya guda biyu zaka yi ta turawa. Allah ya ba mu aljanna. Shi yasa wasu malamai suka ce hatta da halittar matan aljanna, kowace nonon ta ma ya kai girman randa. Tunda hannunka an mai wani ya zai kama wani. Sannan aka zo aka ba da sifar ɗan wuta, su kuma aka ce kowane faɗin gabansa tafiyar doki na kwana 70 ne, shekara 70. Yanzu kowane rafe kake yi shekara 70 daga nan nasin Allah da kana kai arewa. Domin in ba ƙara musu girma ba, to wuta ba za ta ci su ba. Kuma Allah ta'ala ce waquduha an-nasu wal hijara. Allah ya kare. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari. Imam al-Bukhari fitar da wannan hadisi, kitabu tafsir suratul Isra, babu zurriyata man hamalna ma'a Nuh, zurriyata man hamalna ma'a Nuh innahu kana abdan shakura. Babu iktiba'in nabi da'awata shafa'ati li ummatihi. Baban da yake magana tattalin addu'a wacce manzon Allah ya yi wa al'ummarsa, ya ɓoye masu sirar tashin kiyama. Kusan kowane annabi kure ga hadisi nan. Wato wannan babu zai bayani wato tattala addu'a da ɓoye ta wacce manzon Allah ya yi wa al'ummarsa sai ran kiyama zai yi. Hadisu Abi Hurairah ta qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li kulli nabiyyin da'watun yad'u biha.
Kowane annabi an ba shi dama
a masa. Kun ga Annabi Nuhu da aka bata masa da ya addu'a, aka halakar da mutane. Annabi Musa ma da aka bata masa da ya ce rabbi fa farqu bainana wa bain qaumil zalimin.
Tsakani Allah ta'ala ya ce sai muka karɓi addu'arsa, muka sa mutanen garin 40 sana yatifuna fil ard. Sannan kowane annabi Allah ya bashi addu'a yayi, to manzo Allah ne kadai ya bar tashi addu'a ya ce sai an je kiyama zai. A nan duniya an cire masa haƙorin gaba, an masa rauni a ka. Allah ya turo mala'ikan duwatsu, ya ce Allah Maɗaukaki ya ce in gaya maka umarninka kawai ake so. In ka ga dama in ɗauko manya-manyan duwatsu na Makka in musu kalkar da su gaba ɗaya. Yanzu Allah ce in nemi umarninka. Yanzu Allah ce ba na son, ba na buƙatar haka. Ina fatan Allahumma hadi qaumi innahum la ya'lamun. Allah ka shirya da mutane ba su sani ba. Allah ka shirya da mutane na. Kuma suka zo suka yi masa rauni a ka. Abinda kawai ya faɗa, yaya Allah zai shirya da mutane suka yi wa annabi su rauni? To dan Annabi sallama ya san abin da ya faru tashin kiyama, ya san sauran annaba ba sani ba, amma shi ya san yinin kiyama akwai tashin hankali. Ya ce bari ya aje wannan addu'ar sai ya je ta za ta yi amfani. Sai ya ce li kulli nabiyyin da'awatun yud'a biha wa uridu an akhtabiya da'awati shafa'atan li ummati fil akhirah. Kowane annabi da addu'an da aka ba shi dama yi, ni kuma ina son in Allah ya so an akhtabiya da'awati, In aje in tattali in aje wannan addu'ar tawa shafa'atan li ummati fil akhirah, ya zama in karɓi wannan ceto wa al'umma ta ran tashin kiyama. To kaga da aka yi wani sauran annabawa mai suka ce ni ma take da nake. Kaga inda ba su yi addu'a ce to bari mu dan gwada mu gani, to kowa sai ya tuna shi ya ce kuma kusa akwai kisa wani mutum da aka ce wai malami ne, ko mafarki ya koya aka yi, ya auri wata mata.
Allahu akbar. Na'am. Na'am.
Wannan mata wato tana da kyau ne, ina ganin asalin kisa da ke samu sabanin tuna khabar da bayani. Da ya auri wannan mata, ba ta tafi kowa kyau a gari. To sai zama lokacin a lokacin wani mummuna ce, ba ta da kyau, kowa bai san ganin ta. Sai aka ce an ba shi dama ya addu'a guda uku. Sai addu'a ya ce ya Allah ka sa mata ta tafi kowa kyau. Shikenan wasu aka canza wannan mata tafi kowa kyau a gari. To shi uku aka ba shi kuma wai. To da matan tafi kowa kyau, yanzu fa ta fi ƙarfinsa. Ta tayar masa da hankali, ƙarshe dai ta ce sake ta. Sai ransa ya ɓaci, ya ce ya Allah a mai da ita da take, in ma za ta ƙara muni a mai da ita kawai.
Buri mana.
Na addu'a uku ce ko biri ya sa aka mutu kaji.
Eh, buri ya sa ka mai.
Sai ta koma ta ce ka taimaka min haba mai gida, ai kaza kaza kaza. Tana ta masa lallashi dai, ya ce to Allah ka saka mai da ita. Sai ta koma sai ta tafi ta bashi. Kaga ba ya kuɗi ba ya ta wuce a cikin addu'a guda uku. To almuhimmi kaga idan aka baka dama kai amfani da wannan dama. Kowane annabi Allah ya bashi bonus din addu'a wacce zai yi Allah ya karɓa masa. Ni kuma Allah ya bani dama na ce a aje min tawa sai gobe. Me yasa ake aje kuɗi banki? In wani abu ya bujiro ko? Amma duk wanda in ya samu ya handame ya cinye, wata rana wani abu zai bujiro ka same shi na neman taimako wajen mutane ko. Allah ya kare. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, kitab at-tauhid, babu qawluhu ta'ala qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahr. Hadithu Anas an an-nabi alayhi salatu wassalam qala kullu nabiyyin sa'ala su'alan, ko wanda zai yi, aw qala li kulli nabiyyin, kowane annabi da'awatun, yana da addu'an da kada da abiha zai iya addu'a da ita, fastujiba, a karɓa masa. Faja'altu da'awati shafa'ati li ummati yawm al-qiyamah, ne kuma na bar wato abin da addu'ata ta zama ceto ga al'umma ta ran tashin kiyama. Ina ganin lokaci ya ko lokaci ya muna ƙara wani abu. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, kitabud da'awa, babu li kulli nabiyyin da'awa, babu qawluhu ta'ala wa anzir ashirataka al-aqrabina. Babin da ke maganar faɗan Allah ta'ala kai ƙoƙari ka gargaɗi mutanen ka na kusa. Wato abin da yasa Allah maɗaukaki yau manzo Allah wani hikima, kun san akwai annabawan da wato suka samu jarrabawa daga gidansu. Kuma idan da'awa daga gida take fara, duk malamai masu da'awa, duk mai sauraron da'awar malamai gidansu yake duba, ‘ya'yansu da matansu da su kansu malamai. Sai ce duba gani ayyukan malamai kenan fa, duba gani matan malam kenan fa, duba gani wai malami kenan fa, su ake duba. Akwai annabawan da Allah ya jarabe su kamar annabi Lut, kamar annabi Nuh. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا فلم يغنيا عنهما من الله شيئا.
Na'am.
Allah ya ba da misali mata annabi Lut da mata annabi Nuh. Ita mata annabi Lut wato akwai wani rashin mutunci da take, idan ya yi wa'azi ya ce abu kaza haramun ne, abu a ce mata annabi Nuhu afuwan, idan ya yi wa'azi ya ce abu kaza haramun ne, abu kaza haramun ne, ita mata annabi Lut sai ta ce ai ba yi da hankali, ku kuna bin shi kansa bai da kyau, ni ma haƙuri nake da shi, duk abin da yake faɗa ƙarya yake, to ya kai Allah ya masa wahayi. Kun taɓa ganin mutum a ce Allah masa wahayi? Sai ce a to gaskiya wannan tun daga matarsa ce, sai a ƙi yarda da magana. Duk ya je wa'azi ce yana taɓa hankali. Shi kuma annabi Lut idan ya zo yana wa'azi cewa kada a yi luwaɗi, kada a yi kaza, kada a yi kaza, yana hana mutane, sai matar idan da daddare ne sai ta kunna wuta. Wannan wutar sai ne take nuna mutanen gari ayi baki.
Shi yana ganin cewa tana tarban baki ne, abincin da za a yi na baki, ashe tana cewa to akwai alama su sun gane, sun ga wuta, sun sa akwai magana. Idan kuma da rana ne, sai ta kunna wuta, sai ta kashe wutar, hayaƙi ya tashi. Kawai sai ga samarin ana ta zuwa wajen neman maza. Wannan shine abin da ya faru gidan wannan annabawa. A ƙarshe Allah Maɗaukaki ya ce falam yughniya anhum min Allah shay'a fa khanatahuma. Shi ne wannan annabawa. Kuna ganin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, muna ganin Kan'an, muna ganin ɗan Annabi Lut, irin yadda ya da'awa da ɗansa, ya masa wa'azi, ya masa wa'azi. Malam ka fi hannun malam. To shi yasa Allah Maɗaukaki baya son wannan ya faru gidan manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ya ce fara yi wa mutanen kusa da kai gargaɗi kafin ka je wani wuri. Hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qama Rasulullahi alaihi salatu wassalam hina anzala Allahu alaihi. Manzon Allah ya miƙe lokacin da aka saukar masa wa anzir ashiratakal aqrabina, suratul Shu'ara. Qala, sai ce ya ma'ashar Quraish, zai fara da'awa ke, ya ku Quraishawa, aw kalimatan nahawaha, ko dai wata kalma mai alaka da wannan, ko ya ku Larabawa, ya ku Quraishawa, ishtaru anfusakum, ku sai kanku. Kalma ce ta kinaya, kowa ya ƙoƙari ya taimaka ma kansa. La aghni ankum min Allahi shay'a, wallahi a gaban Allah ba zan iya amfana muku komai ba. To kafin mu ci gaba, can na manta can kun ga wata hadisi da annabawan da aka ji gurin su, amma sai ku ji an ce wani mutum zai zo, ko Allah ya so ko bai so ba, zai ceci mutane. Ba ma ceto ba, zai fitar da su ake cewa, dan ba ceto ba ne, akwai ceton wani Allah wanda hadisi ya tabbatar. A shi wata riga yake da ita, mutum 70,000 a 1,000 ya fitar da su, duk Allah bai kashe ko Allah ya so ko bai so ba. To ku duba wa'annan annabawa, kowa zakoki, kowa sun koyi da kansa, macizai kowa sun kai kansa, ba mai daga a gaban Allah subhanahu wataala. Amma ga wani ya zo cika. To ka dai gani. Manzo Allah ya ce ku Qurayshawa, ku yi ta kanku, wallahi ba na iya amfana muku komai a gaban Allah. Ya bani Abdul Manaf, ya ku in gidan Abdul Manaf, wato an ƙara kusanto da awa kenan, gida kenan, bayan an yi gaba gari. Ya ce la aghni ankum min Allah shay'a, wallahi ba na iya kare ku a gaban Allah da komai. Ya Abbas ibn Abdul Muttalib, ya kai Abbas dan Abdul Muttalib, ya ce wallahi la aghni anka min Allah shay'a, ba na iya kare ka a gaban Allah da komai. Abbas dan uwan mahaifinsa ne, kawunsa ne, da shi da mahaifinsa Abdullahi uwa ɗaya uba ɗaya suke. Shi Abbas da shi da mahaifin manzon Allah uwa ɗaya uba ɗaya. Ya ce wa ya Safiyatu ammati Rasulillah, ya Safiya innar manzon Allah, ita ma da Safiya da Abdullahi mahaifin Annabi uwa ɗaya uba ɗaya. Ya ce la ugni anki min Allah shay'a, wallahi a gaban Allah ba na iya kare ki da komai. Wa ya Fatimatu binta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya ke Fatima yar Muhammad, salli ma shi'tin min mali, roƙi duk abin da kike so a cikin dukiyata, amma ki sani la ugni anki min Allah shay'a, wallahi ba na iya kare ki gaban Allah da komai. Ba ya kaza ba in dai baki bauta wa Allah. To ashe kaga da'awar cewa babanka mutumin kirki ne ko babanka malam ne ko annabi ne baya iya maka komai. Duk wanda dangantakarsa bai isan masa ba, lam yufri bihi nasbu, kusancinsa da wannan ba zai isar da shi ba. Ba ga dan gida Annabi Nuhu ba, la yana cewa ya bani irkab ma'ana wala takun ma'al kafirin, zo mu hau jirgi kada ka daga cikin kafirai. Amma la ce fa hana wa hana bainahu wa hana bainahum al-mawj fa kana min al-mukraqin. Tago ruwa ta tsakanin su aka halaka da shi, dan annabin Allah. Ga baba Annabi Ibrahim, Azara. Saboda haka kasancewar ka dan kaza dan kaza bai amfana ma komai. Ka duba ɗan uwan manzon Allah wanda uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifinsa, Uwa ɗaya uba ɗaya da mata da wata wannan Safiya ɗin, ya ce a gaban Allah ba na iya kare ki da komai. A cikin ƴaƴansa sai ambaci Fatima, yana kawo misali da Fatima wurare da yawa don a san matsayinta a gurinsa. Ita ce shugaban mata kuma samarin mata a cikin aljanna. Ita ce wanda zai bar duniya tana kuka, sai ya ce zo kusa da ni, sai ya mata raɗa, sai tana dariya. A ƙarshen ma tana kuka, ya mata bishara. Kuma ya ba da misali da ita. Suka zo suka nemi, bayan wani ya yi sata, sai aka haɗa kai aka ce a zo wajen manzon Allah a nemi ceto ta hanyar Usama bin Zaid al-Hubb ibn al-Hubb. Sai manzon Allah ce wallahi ko da Fatima ce ta yi sata la ka taɓa yadda halayen hannunta. Kaga nan ya ce ya ke Fatima, roki kuɗi zan baki, amma a gaban Allah ba na iya cewa Allah ya yi kaza a kan ki ko kada ki, in dai baki aiki ba. Saboda haka ashe sharifai da waliyai da sauransu, in mutum na so ya zama mutum kirki ya bauta wa Allah. Amma wasu kalmomi da ake faɗa ba su da kyau. Kuma alhamdulillah, kamar yadda wani malami faɗa, yanzu an samu social media yana watsa lambobin mutane. In kana jin kun ji labarin wani mai tamar matu ko wani malami tamar matu, wata mata ce mai shekara 7,700 da kwana 77. Shi ne ba da tarihin wata rana mala'ikan mutuwa ya ɗauko rayuka ko guda 80 ne ko a cikin jaka, sai ya je wani wace kai kawo ana kokowa dai, a ƙarshe dai sai shi wani mala'ika ya ƙwace wannan jakan, ya zazzage rayukan ci, kowa ma ya tafiyarsa, amma ba sa mutuwa. Wai da ya je biya Allah, Allah ce to kaga ai ka mana asara, inda ka ƙyale shi rai guda ɗaya yanzu ka mana asara sauran. Wannan wa'azi a wani waje da wannan magana har ana cewa Allahu Akbar. Allah ya kiyaye. Ina ganin muna da kwana. Hadisi ɗaya rage. To a ƙarshen Bukhari kitabul wasaya ai ma kusa akwai ta yawa. Ko da ke wani lokaci shi bai sauraron ko da bai ce anya malam, sai hankali sai ce to ne malam ya fara, amma dai zai yiwu ka gani. Hadisi bin Abbas qala lamma nazalat wa anzir ashirat al-aqrabina, lokacin da wannan aya ta sauka, wa anzir ashirataka al-aqrabina, wato ka gargaɗi na kusa da kai, wa rahatuka minhum al-mukhlasina, da waɗansu jama'a daga cikin su tatattu mutanen kirki. Kharaja Rasulullahi alaihi salatu wassalam, sai manzon Allah ya fita, hatta sa'ida Safa, sai da ya hau dutsen Safa. Fa bayan hawan dutsen Safa sai ya ce ya sabaya hu. Kalmar sabaya kalma ce ta saba, amma su a Larabawa idan aka ce ya sabaya ko ya sabahu, ya sabaha, wato wani abu ne zai faru mara kyau ko mai kyau, kamar a ce ya ku jama'a. Amma ai an fi amfani da wannan kalma wajen mummunan al'amari. Tun ka ce ya sabaha, to kowa hankali zai tashi, kamar in kowa ya sace jama'a wani bala'i ya faru, jiya ai mutuwa wani kaza, ya sabaha, jiya wani abu kaza ya same shi. To haka suke. Ya ce ya sabaha, fa qalu, suka ce man haza, wancan waye kuma? Fashtama'u ilayhi, nan take aka tattaru aka zo wajen manzon Allah. Fa qala, sai annabi ya ce ara aitum, ku bani labari, in akhbartukum, idan da zan ba ku labari in ce da ku anna khailan takhruju min safai hadal jabali, akwai waɗansu barade mahaya mayaƙa, ina zan gaya muku za su fito saman wannan dutse yanzu yanzu, a kuntum musaddiqiya, za ku gaskata ni? Ya tambaye wannan mutane. Qalu, suka ce ma jarrabna alayka kadiban, ba mu taɓa samun ka da ƙarya ba, mun jarraba ka ababe da yawa, ba ka taɓa yin ƙarya ba, za mu yadda mana. Qala, sai ce fa inni nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid, ni ina muku gargaɗi azaban da zai biyo baya mai tsanani ga duk wanda bai bi ni ba. Da Allah ke gaya musu. A wani ruwa ya ce inni lakum rasulun amin, inni rasulullahi ilaykum jami'a.
To kowa ya kama kansa ba, kowa ya yarda. Qala Abu Lahabin, sai ce: "Tabbat laka ya tabbat laka", tir, kamar a ce mutumin banza, Allah ya wadanka, haka ya gaya manzo Allah. Ma jama'atana illa li hada, yanzu don wannan ka tara mu, kai mana wannan kalma. Thumma qama, sai ya tafi. Fa nazalat tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Aka ce Abi Lahab ya hallaka, kai shi kansa ya asara. Madadin hannayensa lokacin da yake an ambaci hannunsa, domin hannun yake nuna a zuciya ne hannun hada jama'a tara. To idan Abi Lahab ɗan uwa ne da alaka da manzon Allah, kuma tsakanin gida ga gida babu tsakanin da manzon Allah, amma ga shi ganinsa da manzon Allah, Allah bai amfana masa komai ba. Me yasa? Don bai aiki. Amma ga Bilal mutumin Rum, ga Abi Musa al-Ash'ari da wata ƙasa, sun zo suna daga cikin barabe zaratan sahabbai wanda aka san su. To da haka shi musulunci kawai aiki ne, i'malu fasayar lahu amalu. Insha Allah ta'ala zan zaɓi kwana wannan hadisi a ƙarshen Bukhari, kitabun tafsir suratul tabbat da Abi Lahab, babu haddathana Yusufa. Insha Allah na zaɓi kwana sai Allah ya sati mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.